Hadisu salisu wal ishirun, hadisi na 23. An Abi Maliki, an karbo daga baban Malik, Alharis bin Asim al-Ash'ari, Haris dan Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, ad-dahuru shadrul imani, tsarki yankin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizana, walhamdulillahi tana cika ma'auni. Subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, subhanallahi walhamdulillahi tana cika ma'auni biyu. Aw tamla'u ma bainas samai wal ardi, ko ta cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wassalatu nurun, sallah haske ce. Wasadaqatu burhanu, sadaka garkuwa ce. Wasabru diya'un, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatul laka, qur'ani hujja ne akan ka, aw alayka, ko akan ka. Wal qur'anu hujjatul laka, qur'ani hujja ne gare ka, aw alayka, ko akan ka. Kullun nas yabdu, mutane suna waye gari, fa ba'i'un nafsahu, akwai mai sai da kansa, fa mutiquha, ko ya yantar da kansa, aw mubiquha, ko ya halakar da kansa. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadith, daidaikun kalmomin hadisin. Ad-dahuru, at-tadahhur min al-hadas, abin da aka tsarkake shi daga datti. Shaɗru, nisfu, rabi. Al-mizan, ma tuqaddar bihi ma tuqaddara bihi al-a'mal fil akhirah, abin da Ubangiji zai kididdige na ayyuka a ranar lahira. Burhan, hujjatun, hujja. Diya'un, nurun, haske. Hujjatun, shahadatun, shaida. Yabdu, yasbuhu, wayar gari ko asibanci. Mu'tiquha, muharriruha, mai yantar da ita. Mubiquha, muhlikuha, mai halakar da ita. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. منذ an ɗala alfajir al-islam ala al-wujud, tun daga lokacin da alfajir ɗin musulunci ya bullo akan wanda suka samu, wa sharqa nurat tauhidi fil qulubi, kuma sannan aka haska, aka tsaga hasken tauhidi a cikin zukata. Wal islam, shi kuma musulunci a wannan lokacin, yunadi bi daharatil qulubi, yana kira zuwa tsarkake zuciya, wal abdani, da jikkuna. Wa biduhuri, da tsarki ne, tarsakul aqida, aqida take tabbata, wa yaqwil iman, imani yake tabbatuwa, yake karfafuwa. Wa rasuluna al-hakim, manzon mai hikima, ya bayyana makanatul duhuri, yana mana bayani akan wurin tsarki, min kulli rijisin, daga dukkan aiki mummuna ko mara kyau, wa najasin, da najasa. Fal imanu yaktamilu bihi, imani yana cika da shi, kama anna zakarallahu tabaraka wa ta'ala, kama yadda Allah Maɗaukaki ya ambata, min hamdin, na daga godiya, wa tasbihin, da subhanallah, yazidu fi hasanatil mu'mini yawmal qiyama, yana ƙarawa a cikin kyawawan ayyukan mumini ranar alƙiyama. Walhamdu, da godiya, wa tasbihu, da subhanallah, yamla'ul mashriq wal maghrib, suna cika gabas da yamma. Kinayatun min izmi sha'aniha, wannan nuni ne daga girman sha'anin wannan subhanallahi da walhamdulillahi indallahi, a wurin Allah. Wa salatul mu'min, sallar mumini, kamilatul arkani, cikon rukunai ne, takunu lahu nuran fi hayati, tana kasancewa haske gare shi a cikin rayuwarsa, wa fi kabrihi, haka na cikin kabarinsa, wa bayna yadayhi, haka nan tsakanin rayuwarsa, wa huwa sa'irun ala siratal mustaqim, wannan shine matafiyi akan hanya madaidaiciya. Wa ma tasaddaqa bihi muslim, da abin da musulmai suke gargatuwa da shi, ibtiga wajhi rabbih, neman mafuskantar ubangijinsu, wa laysa riya'un, ba dan riya ba, yakunu shahidan lahu yawmal qiyama, wannan zai kasance shaida gare sa ranar alqiyama. Kama anna sabrahu ala alqada'i, kamar yadda hakurinsa yake kasancewa akan ramuwa, yuniru lahu dariqa, da yake haska musu hanya da shi, har su tankashi humumahu, yayin da yake yaye musu Baƙin cikinsu. Wa tilawatul qur'ani, karatu alqur'ani, tilawatun shar'iyya, tilawa na shari'a, tashfa'u lahu inda rabbihi, za ta ceci mutum a wurin ubangijinsa. Anna man arada alqur'ani, cewa wanda ya nufa alqur'ani, fa huwa khasmuhu yawmal qiyama, qur'ani zai kasance macecin sa ranar kiyama. Wa yasawwir lana rasulul Hakim, rasulullahi alhakim, manzon Allah mai hikima yana siffanta mana ahwalu hayatina, halayen rayuwarmu. Faman kharaja min baitihi sa'iyan ala rizqihi, wanda ya fita daga gidansa dan aiki akan neman abincinsa ko neman arzikinsa, mutawakkilan ala khaliqihi, yana mai tawakkali akan mahalicinsa, fa huwa insanu wa nafsahu min ghadabillah, to shi mutum ne wanda yake kare kansa daga fushin Allah. Har su kana sa'ihu ɗayiban halalan, yayin da aikinsa ya kasance na halal, na neman halal. Walwailu liman ba'a nafsahu lishaitan, sannan azaba ta tabbata ga wanda ya sai da kansa ga shaiɗan. Faqad hakama alaiha bil halak, haƙiƙa za hukunta haka a kansa da halaka. A durusul mustafadatu min al hadis, karatun da za mu fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al'awwal, na farko, yad'ul islam ila taharatil qalbi wal jasad, musulunci yana kiran mu zuwa tsarkake zuciya da jiki. Athani, na biyu, as-salatu kamila, cikakkar sallah, nurul lil mu'mini, haske ce ga mu'mini, min duniya wa ukra, daga duniya da lahira. Athalis, na uku, la tudiqu sadaqata, kada ka wofantar da sadaka, fahiya tasunul mala, cewa ita tana tsare dukiya, wa tumannihi, kuma tana ɗaukaka dukiya. Arrabi, na huɗu, la sawaba fil qur'ani illa bil amali bihi, babu lada a cikin karanta qur'ani sai dai in kana aiki da shi. Al-khamis, na biyar, hayatuna suqun, rayuwar mu kasuwanci ce, rabhun marrabaha, tana ribantar da wanda ya samu riba, wa khasira man khasira, kuma tana tabar ga wanda ya taɓi. On the authority of Abu Malik Al-Haris bin Asim Al-Ash'ari, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Purity is half of Iman." Alhamdulillah, praise be to Allah, fills the scales, and Subhanallah, how far is Allah from every imperfection? And Alhamdulillah, praise be to Allah, fill that which is between heaven and the earth. And the Salah prayer is a light, and charity is a proof, and patience is illumination, and the Quran is a proof either for you or against you. Every person starts his day as a vendor of his souls, either freeing it or it causing its ruin. Muslim narrated the hadith.